To kaji, yanzu yanzu wani sabon bidiyo ya fita a dangane da yanayin yadda 'yan ta'addan ƙasa Najeriya suke ci gaba da cin karensu babu babbaka, tare da yanayin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasa Najeriya suka kama su, sannan kuma suke tuhumar su a dangane da irin laifukan da suke aikatawa akan ta'addancin abin da ya shafi ƙasa Najeriya da ma kuma yankunan da suka shafi arewacin Najeriya, musamman yankin Zamfara da kuma Sokoto da yankin na Maiduguri, sannan kuma da Katsina. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum akalla ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Kani Ruwan TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Kamar da yadda muka samu rahoto kuma muka samu shaida ta gani a ido, lalle babu shakka wa'innan 'yan ta'adda sun shiga hannu, sannan kuma sun tona asirin waɗanda suke ta'addancin, waɗanda suka daɗe suna ta'addancin, sannan kuma suka kasance ɓarayi. Lalle babu shakka sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci sun yi tuba, tuba ba irin na muzuru ba, sun tuba, sun bi Allah, sun bi ma'aiki, ba su ƙara aikata ta'addancin ba, tare da tona asirin waɗansu daga cikin gwamnati kan cewa ire-iren makaman da suke aiki da su, ko da sojojin Najeriya ma ba sa aiki da irin wannan makaman. Wa babban abin da zai baka mamaki shine ga duk ta'addancin da suke yi, ya tabbatar da cewa hakikanin gaskiya akwai sa hannun waɗansu waɗanda ba sa son a faɗi sunansu, ta ɓangaren yanayin yadda ake zuwa ana karɓar kuɗin fansa a hannun talakawan Najeriya, ana tara musu kuɗin fansa, su kuma suna siyo makamai tare da kayan shaye-shaye ana ba wa 'yan ta'addan domin su bugu su aikata abin ba a cikin son ransu ba. Sannan kuma ana aikata hakan ne ba don komai ba su don kawai a tara dukiya, a tara kuɗi. A yanzu dai harkar ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya ta riga da ta dawo kasuwanci, wanda a yanzu haka ba wai 'yan kasuwa ba ne kaɗai masu saida wayoyi tare da kuma saida kayan masarufi su ne 'yan kasuwa, har da ma 'yan ta'addan da suke cikin daji suna karɓar kuɗin fansa na mutane, suke safarar mutane kamar suna safarar dabbobi. Yau su siyo ka, gobe kuma su ce 'yan uwanka nawa suka siya. Irin wannan cinikin ake yi wa mutane a cikin ƙasar ta Najeriya tare da kuma karɓar kuɗin fansar, sai dai kuma ba ka sanin cewa kuɗin fansar ga inda suka tafi. Babban abin tambayar kenan a nan wajen. Za a ga cewa ɗan ta'adda ya kai ɗan ta'adda, amma za a ga ko riga baya canjawa. To waɗansu mutanen suna fasara hakan da ganin cewa su 'yan ta'addan ba su samu damar canza rigar ba ne sakamakon yanayin yadda suke kullum a cikin daji. To menene amfanin kana tara kuɗi kuma ka ce wai a daji za ka more su? Kaga wannan ma kenan akwai lauje cikin naɗi. Ba zai yiwu a ce 'yan ta'addan ba su da wannan tunani ba. Dole akwai waɗansu masu tunani waɗanda suke a cikin gari waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan. Bayan an yi ta'addancin, sai kuma a ɗauki kuɗaɗen da aka samu sai a ɗauka a ba su. Wannan shine dalilin su kuma shine ribar su idan sun ɗau nauyin 'yan ta'addan, shine kuma irin ci gaban da suke ganin cewa suna da samu. Sannan kuma ana zargin ganin cewa kamar ma za su iya fitowa daga gwamnati ne sakamakon irin makaman da ake samu. Makamai ne irin waɗanda suka zarce tunani, suka zarce hankali da tunani, ɓangaren yanayin yadda ake ganin cewa makaman sun kai girman da za a ci ya kamata a yi bincike a kansu, sakamakon ko da jami'an tsaron sojojin ƙasa Najeriya ma ba sa amfani da su. Wannan da 'yan ta'adda a yau da suka shiga hannu sun bayyana nadamar su ƙarara a fili, sannan sun bayyana cewa su dai suna ta'addanci ne haɗe da karɓar kuɗin fansa ba don komai ba sai don yanayin yadda suke ganin cewa ya kamata a ce wannan hanyar suka bi kuma ita ce ta dace. Sannan kuma sun ɗan nuna cewa haka akwai waɗanda kamar suke ɗaukar nauyinsu a harkar ta'addancin. Sannan kuma sun tabbatar da cewa makaman duk da suke samu su ma kawo musu ake har inda suke a zaune. Wannan ya tabbatar da cewa lallai babu shakka a ƙasar Najeriya a cike take da 'yancin hanci da kuma rashawa, sannan kuma a gurɓace take. Sai dai fatan mu Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki da sassauci. A daidai lokacin da aka rasa mafita ake kuma faman fafutuka wajen gano menene abin da ya shami a ita kanta ƙasa Najeriya ta fuskar ta'addanci, sai 'yan ta'addan suke ƙara samun dama tare da kau da hankalin mutane ta yanayin yadda ba za a zarge su a harkar ta'addancin nasu ba, kuma hankali ba zai taɓa kaiwa kansu ba, ballantana ma a ce su wane ne da wane 'yan ta'addan. Duk da cewa hankali ya kai kan Bello Turji, amma sai yanzu ake ganin cewa kamar waɗanda suka ɗauki nauyin Bello Turjin sun fara nadama akan yanayin yadda suka bayyana fuskar Bello Turji a cikin duniya. Duba da kuwa sanin da aka yi wa Bello Turji ya jawo mutane yanzu haka idan an ce Bello Turji ya mutu, an nuna musu gawar wani a matsayin shine Bello Turji, ba su taɓa yadda ba. Wannan ya sa aka samu wani mutumi mai kama da Bello Turji, sannan kuma ya amsa sunansa a matsayin Bello Turji a 'yan kwanakin nan, sannan ya amsa muryarsa.
Sannan kuma ya fito ya bayyana cewa ya tuba, ya bi Allah, ya bi ma'aiki, sannan ya daina harkar ta'addancin da yake aiwatarwa. Wanda an tabbatar da cewa Bello Turji na ƙasar Najeriya yana cikin dajin Zamfara tun bayan da su kansu sojojin dakarun sojojin Operation Fansan Yamma na cikin jihar ta Zamfara suka mai diran mikiya a sansaninsa da yake tare da 'yan ta'addansa da kuma irin mutanen da yake kamawa, tare da kuma ma'ajiyarsa ta kayan abinci wanda suka ƙone ta ita tun a take, wanda kuma suka kashe dakaransa da dama a wannan dirar mikiya da suka yi masa, wanda har ake kirarin cewa mai Bello Turji ma an harbe shi yana cikin daji yana neman magani, wanda sai kuma ba a daɗe ba, wato dai bayan kwana 2 da yin hakan, sai shi kansa a shugaban sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa, sai fitar da sanarwa akan cewa a Bello Turji Kacalla ya ce yana neman sulhu tsakaninsa da 'yan ta'addan ƙasa, a tsakaninsa da jami'an tsaron Najeriya tare da al'ummar ƙasa Najeriya. Wanda a lokacin dai yayi ne domin ba don komai ba, waɗansu mutanen sun ce domin ya ji ta bakin talakawa ne, ya ji me za su ce. Aiko dai talakawa sun faɗi albarkacin da yake bakin su a wannan lokaci, wanda daga bisani bayan da waɗansu hankalinsu ya fi karkata a kan cewa ina bidiyon Bello Turji da yake cewa zai nemi tuba, shin ina audio Bello Turji? Dai an san an riga da an san muryarsa. Dan kana kuma Bello Turji Kacallan da kuka ce kun yaƙe shi yana cikin daji, ana ta so ko 'yan uwansa ma ba su san inda yake ba, kuma ba ku san inda yake ba, ta yaya aka kuka samu wa'annan rahotanni a dangane da Bello Turji Kacalla? Kaga kenan dole akwai lauje cikin naɗi. Wanda dai aka damu da ganin cewa sai an ga fuskar Bello Turji Kacallan yana ba da haƙuri, wanda tuni aka ƙirƙiri wata sabuwar ƙungiyar, in ji masu bibiya tare da kulafuci a dangane da al'amura irin wanda suka shafi harkar tsaron Najeriya, wanda suka bayyana mana cewa hakikanin gaskiya a lokacin ne sai aka bayyana wannan bawan Allah akan ya fito ya ce shine nan Bello Turji Kacalla, sannan kuma yana neman yafiya a dangane da al'ummar ƙasa Najeriya. Ya cewa a cikinsa akwai dai inkiyar, a cikin sunansa akwai dai inkiyar Kacalla, bai kuma ce shine Bello Kacalla baki ɗaya ba. Wani ya tabbatar da cewa ba Bello Turji ba ne, sakamakon yanayin yadda ya kasance Bello Turji ba haka yake maganarsa ba, sannan kuma Bello Turji ba haka ita ce fuskarsa ba. Babban kuskuren da aka aiwatar a cikin ƙasa Najeriya tun farko da aka bari Bello Turji Kacalla ya bayyana fuskarsa tun farkon da ya fara ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu kuma ake ganin cewa ko da Bello Turjin ya yanke cewa zai daina fitowa a cikin bidiyoyi a matsayinsa shine Bello Turji, to fa lallai babu shakka Bello Turji ko tsufa yayi wani ba zai iya manta da fuskar Bello Turji ba, saboda ba ta kama da fuskar da za a manta da ita ba, saboda dukkanin fuskar mugu tana da irin wannan ƙwarjinin na mugunta, sannan dukkanin fuskar mutumin kirki tana da irin wannan ƙwarjinin na kirki a cikinta. A don haka dai Bello Turji Kacalla ba a tsammani ko kuma zaton ganin cewa za a iya yafe mai wa laifukan da ya aikata wa ƙasa Najeriya, sannan kuma ba a iya tsammanin cewa gwamnatin Najeriya nan kusa za ta kama Bello Turji, sannan kuma ba a iya tsammanin cewa nan kusa Bello Turji Kacalla zai iya bayyana kansa, saboda rayuwa dai guda ɗaya ce kuma kowa yana ƙaunar tasa. Daidai wannan lokacin za mu iya cewa san da Bello Turji yake yi wa rayuwarsa ba zai taɓa barinsa ya fito ya ce yana neman yafiya a dangane da sojojin ƙasar Najeriya ba, akan cewa ɗaga masa ƙafa ko kuma a dangane da al'ummar da ya zalunta a ƙasa Najeriya ba. Da dai shahararren dama malamin addini Murtala Asada ya ce bai kamata a yafe wa nan da ya ƙone mutane da ransu ba a cikin mota, ne ya ƙone yara, ya ƙone matan aure, sannan kuma ya ƙone su kansu maza. Wannan al'amari da Bello Turji ya aikata babban kuskure ne wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ma ba zai yafe masa ba. Duk kuskuren da muka san Allah ba zai yafe ba, mu ma mu daina saurin ganin cewa za mu yafe a matsayinmu na bayinsa, wanda kuma duka abubuwan da muke yi da ikonsa muke yi. Don haka wannan al'amari na Bello Turji ya kamata a tsaya a yi dogon bincike da nazari a dangane da tuban nashi, wanda ma ya ce ma ba ma Bello Turjin ba ne, ya ce dole akwai ƙulla-ƙulla da murɗa-murɗar da ake ƙullawa. Wato dai a cewar Murtala Asada Sokoton, ce ya san komai, ya san jiya ya ga jiya ya ga yau, sannan kuma ya san duk irin abubuwan da ake kullawa akan ta'addancin ƙasa Najeriya, wanda kuma ya tabbatar da cewa babu yadda za a yafe wa 'yan ta'addan da suka kasance a cikin ƙasar ta Najeriya, sakamakon su sun ɗauki cewar su addaba wa ƙasa Najeriya, su ji zalun wanda suka fi ƙarfi shine abin da yake ƙara masu ƙarfi. To lallai babu shakka wannan lokaci ne na ganin bayan 'yan ta'addan na cikin ƙasa Najeriya baki ɗaya. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai anan ne za mu dasa aya da zancen Murtala Asada akan 'yan ta'addancin da kuma yanayin yadda 'yan ta'addancin suke fitowa suna neman tuba, da kuma yanayin yadda ta'addancin yake ƙara ta'azzara a yankuna da dama, wanda al'umma suke ta kokawa a dangane da ganin cewa gwamnati ta kawo masu ɗauki ko kuma ita da kanta ta buɗe masu wuta.
Wanda dai ƙura ta kai bango har hakan ta fara bayyanuwa daga al'ummar da suke cikin a jihohi irin na Zamfara da Sokoto da kuma Katsina da Maiduguri. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan ɗin kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Don ku danna mana subscribers, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Kani Duwan TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.